Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke da arewa na kacewa a zuci. Wato mun yi son koyaushe mu ɗauko abubuwa wanda suka shafi arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya, mu tattauna su da ƙwararru domin samun ci gaba. To, yau masu kallonmu, mun ɗauko wani abi wanda ke faruwa a arewacin Najeriya, tsakanin arewacin Najeriya. Wannan kuma shine cin rani. Cin rani wato irin al'ada ce ko kuma wata ɗabi'a ce na mutanen arewa da ake cewa cin rani, ko kuma a ce 'yan cin rani. Na yi wa da na saba, na kirawo ko kuma mun samo ƙwararru wanda za mu tattauna wannan abi. Amma dai bari har wa yau mu yi abin da muka saba kafin in gwado muku shi, mu je mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, mu tambaye su shin su a ganin su me ke sa 'yan arewacin Najeriya na zuwa cin rani?
Ranar wanka.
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 Abin da ake nufi da cirani, mafi yawa mutanen ƙauye su na fi yi ne, ko nan cikin gari akan samu, amma dai mafi yawa mutanen ƙauye muka sani da cirani. Za ka ga lokacin damana sun zo sun tsaya sun yi aikin gona, sun ƙare, sun kammala, za su buɗe ruhewa su sanya abincinsu ciki, su ɗan ɗibi abin da za su ba iyalinsu domin su dafa kamin su dawo da wajen harkar cirani.
To, cirani wani abu ne da mutane ke yi, za su bar garuruwan su su je zuwa wani gari domin neman na kansu.
To, cirani dai ni iya sani na, abin da na sani wanda ake ce ma cirani, kamar mutum ya zauna ga jihar su ko kuma garin su, ya ga ya buga ya buga, abubuwan sun kakara, sai ya ƙetara ya yi hijira zuwa wani gari domin ya ta can ya gani ko zai samu abin da zai kama.
Cirani shine kamar mutum ya bar garinsu ko kuma ƙasarsu ya tai wani wuri domin neman abin da zai ci, ko kasuwanci ko kuma wani aikin.
Abu ne wanda mutanen karkara suke zuwa domin su samo ma kansu abin da za su yi amfani da shi, kuma suna iya aiko ma misali iyalansu.
Abin da ake ce ma cirani, kamar mutanen karkara haka, idan an kai aikin karkara aka ƙare, za su taho cirani.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To, masha Allah, kamar yadda muka alƙawari dai, insha Allahu mun gayyato wani masani wanda za mu tattauna da shi a kan wannan matsala, wato ta tasiri na cin rani ga ci gaban arewacin Najeriya. Yau masu kallon mu sauraron muna tare da Dr. Yakubu Aliyu Gobir, wanda kuma yana a Jami'ar Usmanu Danfodiyo, sashen nazarin harsunan Najeriya. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi.
Barka ka dai. Assalamu alaikum.
To, masha Allah. Dokta, yau muna son mu tattauna akan cin rani. Mu yi nazari tasirinsa ko akasin haka. Misali, alfanunsa ko akasin haka ga ci gaban mutanen arewacin Najeriya.
To.
Zan so ƙila mu yi matashiya. Idan aka ce cin rani, yana yi akwai wanda bai san, ka san Basakkwace nake. Yana yi akwai wanda bai ma san abin da aka yi da cin rani ba. Shin cin rani, ya za ka faɗa mutane cin rani da wanda a Basakkwace da Bakane da Bakatsine su gane abin da aka nufi?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kace cin rani, a nan Sokoto ake cewa haka nan. Amma da ka ɗaga daga nan, ci rani aka cewa.
To.
Cirani.
To.
Yawwa, mu so cin rani.
To.
Yawwa. To, cirani wata al'ada ce wadda Hausawa ke yi ta tafiya wani ɓangare na ƙasar Hausa ko wajenta bayan an ƙare amfanin gona, an girbe, an yi kaka, an ƙare komai, an ajiye, sai a tafi a yi wannan tafiya ta cirani. A bar gida a tafi wannan wajen a yi wannan tafiya. Kuma maƙasudin wannan tafiyar shine don a ƙara samu abinci, saboda wannan abincin da aka noma aka ajiye, in an ce a ci gaba da cinsa, to bai kai damana. To sai a tanadin shi a ajiye, sai a je a nemo wani waje kuma a samo ɗan abin da 'yan kuɗi haka saboda wasu 'yan bukatoci na rayuwa. To sai a bar gida a tafi wani ɓangare a yi ayyukan ƙwadago ko kuma wasu 'yan sana'o'i ƙanana a wasu wurare daban, ko ma noman. Don za a iske ƙasar Hausa akwai ɓangaren da sukan makara ga damanarsu ko kuma suna noma uku. To sai in mutum ya kammala nashi, kamar mu nan Sokoto, in mun yi saurin ƙare damanarmu, kaka ta ƙare, sai mu yi wajen Zamfara, abin da kai Kontagora ko Neja haka.
ko Neja. Da
su kuma suna can cikin damanar, sai a je a yi a ɗan musu aiki a can wajen. To wannan shine asalin da Bahaushe yake na wannan cirani ɗin.
To, wato ga al'ada dai Bahaushe ɗan arewa yakan in ya bar garinsu da ƙasarsu ya je wani wuri domin ya ƙara samun kuɗin shiga. Saboda ƙila kamar da kace noman da ya yi ga shekara baya ishe shi, bai isa ta yi. Saboda haka To wannan shin To.
sai ya tafi cirani. kuma biɗa. Wani ya tafi biɗa.
Ta ku manazarta yawanci kukan dibi al'amura daban-daban. Shi menene tarihi za a iya cewa ƙila tun sadda an ka tashi haka aka yi, koko dai daga baya abin ya shigo?
Eh, al'ada ce ta Bahaushe saboda yanayin ƙasar ta noma. Ƙasar Hausa mafi yawa ta Jigawa ce, ba su da fadama sosai. Saboda haka 'yan kaɗan ne ke kusa ga ruwa. To idan aka ƙare noman nan ba wani abu da ake yi. Ko dai a tafi yawon farauta, sarani kenan. Ko a tafi sarani ko a tafi cirani.
Okay.
Sarani a shiga daji a yi kaso naman daji a zo a ci, a yi farauta. Ko kuma a tafi cirani, a bar nan yankin a tafi wani yanki, a je a yi aikin ƙwadago ko wasu sana'o'i haka da a samu 'yan kuɗi sai a dawo gida. Da zarar an ce an fara ruwan sama, damuna ta sauka, sai a dawo gida. Wannan shine asalin cirani.
To za a ce kenan dai wannan abi ga al'ada ta Bahaushe ko kuma ta ɗan arewa kenan za a ce yana da wani alfanu ga ci gaba na mutanen arewacin Najeriya.
Gaskiya asalin shi yana da muhimmanci ga Bahaushe. Domin kaga in ya tafi ciranin nan, wani lokaci yakan samu 'yan kuɗi. Ya yi sana'a can, duk suna tanadi sun tafi. Kaga shi wanga abinci na gida ba a taɓa shi ba. An yi tanadin shi. Sannan kuma an samu wani waje an zo an ƙara. Ko ya sayo abinci daga can, ko kuma ya sayo ma iyalin shi tufafi da wasu abubuwa duk wajen cikin nomansa. Kaga ya taimaka mai ga tsarin zamantakewar shi. Sannan kuma a wani lokaci ma yakan samo wani iri, irin kayan shuka daga wani ɓangare daban. In akwai wata dawa ko wani nau'in gero ko wani wake wanda ba a noma a wajen shi, a wajen su, sai ya samo shi ya zo da shi gida. Kaga an samu wannan variety, wannan canjin, wannan yanayin iri ya shigo ƙasar shi. Sannan kaga a cikin aikin wannan tafiye cirani, Bahaushe yakan samu buɗe ido. Ya buɗe ido haka, ya samu ɗan wata 'yar wayewa haka. Yana yiwuwa garin su ƙauye ne, ya zo birni ya ɗan zanna zai ga abubuwa daban-daban. Kaga tafiya mabuɗin ilimi, zai samu abubuwa daban-daban ga rayuwar shi.
Haka ne.
Sannan kaga cikin wannan yanayin na cirani, wani lokaci ma har akan samu auratayya. Inda ya je can ya ɗan yi noma ya gode kusa sai ya auro.
Kila an gane shi haziki.
Yawwa. To wani lokaci ma daga can shikenan an samu wurin zama.
To,
ba a dawowa. To kaga wannan shine.
Sai a samu canjin yanayi kuma.
Sannan kuma kaga wannan ciranin ya hana zaman banza wanda samarin mu ke yi yanzu. Domin kana kishin abincinka ka tafi wurin neman kuɗi.
Kaga maganar zaman banza bai taso ba a nan gidanku.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a can da cirani yana hana sace-sace a ƙauye, saboda ba kowa, mata ne kawai sai yara, kowa ya tafi neman kuɗi. Kaga maganar sata bai taso ba. So a lokacin gaskiya da aka yi shi, asalin shi ya taimaka ma matasa Hausawa suna samun abin yi. Dama dai Bahaushe tun asalin shi ba cimakwance ba ne. Shi sa ga ko ina akwai sana'a, kowane gida, ko kai ta gida ko kai ta waje. Bahaushe bai zanna haka nan kawai ne cishe shi.
Gaskiya ne.
Eh, shine asalin Bahaushe.
To, Dokta, kamar yadda kai bayani, asalin dai da aka diba shi yana da alfanu. To, idan aka diba tarihi tun da an ka fara zuwa yanzu bisa ga canjin yanayi, kana ganin ko wannan tasirin wannan alfanun har yanzu akwai shi?
To, gaskiya ka san ita al'ada abu ce mai ɗaukaka kamar rayuwar ɗan adam. Idan muka dubi yanayi na yanzu, gaskiya ci rani illolinsa sun fi amfaninsa, in ma akwai amfani gaskiya. Don da kaga daga cikin abin da babban illar da yake jawowa, akan ɗauko wata bakuwar al'ada.
Ai yanzu misali abin da ya sama na ce haka. Ka ce can dori yana hana sata. Saboda idan lokaci ya yi kowa ya wuce ta. To na kuma san ni ka gane ni nan. Da akwai lokacin da ban san yadda za a yi dan arewa ya san yadda ma aka wato irin abin da aka ce sata, fashi da makami ba.
Babu.
Don na tuno da ina ƙarami, ni kaina akwai sanda ni je Lagos na bi domin in ga wasu. Can ni ga yadda an ka halbe wani. To na ta da kwana da niyyar in yi sati 2, amma cikin kwana 2 ni kan ban taɓa ganin an kashe mutum ba sai na tashi.
Sai ka gudu ka dawo.
To shi yasa nace to ako in tambaye ka ko abin nan ko har yanzu kana ganin haka ne?
Ai shi yasa na kawo mana satar. Kaga ai a ɗauko baƙuwar al'ada daga can wuri. Yanzu aka je ƙauyen Bahaushe sai ka ga matasan suna shigar irin Inyamurai, suna raye-raye. In ka bincika can suka ɗauko ta wurin cirani.
Gaskiya.
Sannan akan ɗauko kuma baƙon hali. Baƙon hali ya haɗa da sasace daga can, koyon dabarun sata wurin cirani. Ko kuma lokaci za ka iske da yake munan musulmi mahi yawa Hausawa, akwai ƙa'idoji na musulunci na abubuwa na sabon Ubangiji. A can kuma abin ya fi sauƙi. Sai ka iske mutum can inda ya tafi ɗin nan, saboda ba tare da iyali ba, ya kasa haƙuri saboda canjin yanayi da abubuwa daga gudana na alfasha, sai ya ɗauko baƙin hali da can ya zo da shi kuma garin su. Kaga wannan ai illa ce yanzu babba.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ya kamata a ce gaskiya in an ka dubi yanayi, to ya zama gaskiya illa ta yi yawa.
To, Dokta, bari kafin mu ci ga mu diba illolin, bari mu tambayi arewacin Najeriya ko su suna ganin cin rani har yanzu yana da wasu wani alfanu.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Lokacin damina ana yawan samun abinci, lokacin rani kuma babu abinci. So hita da ake yi ana samo abinci da kuma kuɗi na saboda lalurar yau da kullum, ina ganin shine amfanin shi.
Yawa amfani na irin mutum bayan ya dawo ya yi noma, ya gama girbe abin noma tai, zai ajiye. In ya ajiye ban ma iyali ne, in ya tafi kuma can sai ya ƙara samun wani abu da zai dinga unhwani da rayuwa tai wanda saɓanin nashi da ya bari gida.
Yana da amfani kamar bai da amfani gaskiya. Amfani na ka zauna irin abubuwa sun kakare ma, to yana yiwuwa kila in ka tai can ta buɗe ma. Don in ka diba akwai mutane da yawa waɗanda sanadiyar cirani sun ka tai sun ka zama wata ciya.
Gaskiya ni ban san wani alfanu da aka gare shi ba, saboda so da yawa yara ka tasowa su taho daga ƙauye wurin cirani nan ya zama sanadiyar lalacewar tarbiyyarsu.
Yana da amfani sosai tunda mutum zai iya samun abin da zai dogara ga kansa.
In sun haƙa da wannan cirani, ɗan abin da sun ka samu za su sai ma iyalinsu abubuwan more rayuwa irin na nan birni, su zo musu da su, kamar irin atamfin ne, kayan suturar sawa da sauran wasu abubuwa ne.
Shina da amfani sosai saboda abin da aka noma a shekara zai taƙaitu idan aka ce mai gida bai nan. Za a yi la'akari da menene aka sa aka rufe aka aje, sai a je a kuma samu abin da za a ci gaba da gyara shi.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
To, masha Allah. To, Dokta, kamar yadda mun tambaya arewacin Najeriya, ka ji irin yadda suke faɗi a ganin su irin alfanonin da akwai har yanzu ga zuwa cin rani ko kuma ga ci rani, kamar da ka ce, kamar da wasu ke faɗi. A mun haro ka haro magana a illoli, inda haka kawo magana ɗabi'u da ake iya ɗaukowa irin na sata da kuma wasu al'adoji waɗanda ba daidai suke ba. Za mu so mu ji sauran illoli ko kuma ma ka yin haka nan a mu diba ta gehen karatu. Shin ba ka ganin misali a wannan gibi da ake ta samu tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, wani al'ada ta zuwa cin rani ba ta da abin da take taka?
Ai in ka ɗauko nan gaba ɗaya ma shi babba illa, domin duk wanda ya ƙare aikin gona bai tsaya makaranta ba kuma wuce ci rani, haka ba magana karatu gare shi. Babu wanda a karatun musulunci, babu na boko baki ɗaya. Alhali kuma da wannan ilimin ne aka tsere mana gaba ɗaya. Sannan ko an tafi can ƙasar, bauta shi ake yi.
Bauta ce.
Ban manta akwai wani barin da ka gaya mana yana sayar nama a can ƙasar kudu, ƙasar Inyamurai. Suka zo su huɗu, ya yanka musu nama ɗaya, ya yanka biyu, yanka uku. Suka ce, "Don ubanka babu kuɗi, kuma kai magana muka shika."
Iyakar
Dole haƙura. Kaga irin gwada shi bai samu su garin su.
Gaskiya haka.
Bai samu inda aka mutunta shi.
Gaskiya ne.
Sannan sukan ɗauko shaye-shaye in sun ka tafi wajen nan wannan ciranin.
Gaskiya ne.
Sannan kaga ko ban da shi, in ka dubi illar cirani a halin yanzu, wato akwai abin da bature ke ce ma depopulation, wato kwararowar al'umma cikin birane.
Daga ƙauye su koma
ƙauye a dawo. Yanzu na Sokoto a misali, ina tabbatar maka kashi 40 mazauna Sokoto ba 'yan Sokoto ba ne. Da an ce kowa ya koma garin su, kana ganin abin ya koma garin.
Ƙwarai da gaske.
A gani?
Balle ai magana irin su Abuja.
To balle Abuja.
Ko garin Kano.
Ka gani?
Ko Kaduna.
Kano ana ganin kusan kashi 46 duk ba 'yan ƙasa ba ne. Sannan nan Yawuri ma, Yawuri, bincike ya nuna kashi 78 duk baƙi ne a wurin.
78.
To kaga da a ce kowa ya tsaya garin su shi raya da ƙasar tasu, da ba a samu wannan ba. Sannan masu masana sun nuna cewa wannan illa ce babba, kwararowar jama'a cikin birni. Duk abin da kake bai yi, ka ba da ruwa, ka ba da wuta, ka ba da, bai isa. Kowa ya bar can ya dawo can, kuma ana son a rayar da su. Ka gani? Sannan in an ka baro matan nan can da yara, babu kowa kusa, illoli aka samu da yawa.
Gaskiya ne.
Ga rashin lafiyarsu, rashin abincinsu, kulawa ta musamman na iyali, duk babu wannan. To kaga in aka dubi yanayi yanzu, sai ka ga cewa illolin da ke cikin ci rani yana da yawa, musamman ma da yake mafi yawa yanzu yana haifar dandi.
Yawon dandi.
Dandi. Maimakon ma a tafi sana'ar, sai a lalace can.
Gaskiya.
Ko lokaci ma sai abin da aka ce wato batan dabo. Batan dabo shine Yawwa.
Rasa sanin inda hake.
Don wani sai ya ɓoye, sai bai ga bai samu kuɗi ba, abin da ya buƙata sai ya ɓoye, daga nan har zuriya ta ɓace.
Subhanallah.
Kaga ai illa ce sosai.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
To gaskiya akwai buƙatar Bahaushe ya duba cewa jiya ba yau bace, yau ce daban, jiya daban, abubuwa sun ci canza. Kamata a ce ya tsaya na yara yadda musamman ma yanzu ana samun haɓakar noman rani. Ya kamata a ce in har ka ƙara damuna ka shiga noman rani, ko a tudu yana yi, yan lokacin da ake yi ba wahala, ka haɗa kai da wani kwazon da ku yi, in ma ba ka yi kai kaɗaya, in ma an kai sa'a kuma hukuma ta shigo ciki, kaga ai zai taimaka ya zanto an tsaye da jama'a a garuruwan su, sai zanto an rayar da birane, ƙauyukan, kamar da su ma birane ana rayar da su. Sannan a samun ma ƙauyukan abubuwan more rayuwa, dan lantarkin da ka jawo su zuwa birni a sa shi ƙauyen.
To shi na zan so in ce, ka san Hausa sun ka ce wai idan an ka bi ta ɓarawo, to a bi ta mabiya ta mabi sau.
Ta mabi
To wai mi ke sa wannan al'ada ke bunƙasa maimakon a ce ta mutu?
Gaskiya abubuwan da ka jan hankalin su ƙauyawan cikin birane shi ke kawo su. Ga hanyar ga kwalta mai kyau ya gani, ga motocin ga daban-daban, ga hilin jirgi, ga wuraren wasannin shaƙatawa masu kyau, an ƙayata wurare, ga lantarkin ga da sauransu, su ne ke jawo ra'ayinsa. Da a ce ya same su a gida, idan aka same su a nan da shi kenan bai zai damu ba. Mafi yawa suna ka jawo su, mafi yawa. Da za ka iske in ka shiga rayuwar ƙauye, Samari sun kai 10 sun taru da rikoda wuri guda da waya mayan loudspeaker, ana ganin wai an waye, ana raye-raye a wurin. Kaga da a ce tun can kuma za ka iske wani zai ɗauki nauyi ya ba da batirin mota ko a da injin, ai wannan abin a ta A lokacin siyasa ke yanzu.
A dai lokacin siyasa. Gaskiya. To, Dokta, nan misali koyaushe muka yi ƙoƙari mu tattauna abubuwa wanda sun ka shafi arewacin Najeriya, ba don komai ba saboda a dibe su, kuma a dibe su a yi musu kallo na rahama, domin in matsaloli na a san za a gyara su, in kuma wani abin ci gaba na a ƙara shi. Wannan matsala ta cirani, ka faɗa mana matsalolinsu da kuma yadda suke shahuwan ma ci gaban arewacin Najeriya. Ban sani ba ko dokta na da shawarwari da yadda za a iya ciwo kan waɗannan matsaloli.
To, shawara su dai ga masu cirani, su sani cewa dai lokaci ya canza gaskiya. Sannan kuma su yi duba su ga mutum nawa ya bar garin su, nawa ya dawo da wani alfani. Ba su da kuma mahiyansu. Kuma yanzu haka na san akwai wani ma'aikaci nan jami'a, muna ba shi casual, shina dan wanki gidan wani, inda ya haɗa ga wata saman 20,000, ya bar su tashi ta shi nan Lagos, har yanzu bai dawo ba, amma rasa abin inda yake.
To, amma kuma akwai masu tashi Kuɗi wasu dawo.
Kuma ya bar iyali. A kai.
Kuma akwai yawanci waɗanda gidajensu ma sun dogara akan zuwa wannan can rani su dawo domin su yi lura.
Eh, to abin da kawo wannan, can da gidan Bahaushe kowane gida akwai sana'a, kowane gida Bahaushe, kuma wani lokaci ma ginin sana'a ba ɗaya ba biyu ba, tashi daban ta iyali daban. To kaga inda mun koma ga asalin shi rayuwa ta Bahaushe, to da haka ta sau ba. Yanzu mun zanna kowa bai komai, sai ka iske kawai malam ga ƙato, malam kamar ka ce wayo, amma bai sana'a komai, iyaka dai kawai ko banga siyasa, yana jiran dai wani ya zo ya bashi. Kaga wannan raganci ne, addini bai yadda ba, kuma al'ada ba ta yadda ba. Saboda in ka koma ga tarihin Bahaushe, kamar na ce, kowane gida akwai sana'a. To da a ce samarin yanzu sun tsaya, kowane ya tsaya ga sana'a da ya gada gidansu, in kuma bai san ta gidansu, akwai ta gidan abokinsa, da wanga abin bai taso haka ba, a gani.
To ya haka ganin irin yadda su jama'a ke ganin cewa ba wai tahiya wata ƙasa biɗa, domin ko karatu kana iya zuwa ko ina wurin biɗa dai, aiki ma in dai kai masani ne, kana iya zuwa duk ina ka zo ka yo shi kuma ka samu kima kuma ka dawo da kimarka. Ba ka ganin wato yanayin yadda ake zuwan cin rani da irin mutanen da ke zuwan cin rani kila shine a matsala?
Eh, amma ai tunani har canzawa. Ban manta wani dattijo yana gadi, gadi yake Abuja. Da ya taho gida ya ce min, "Yakubu," ne ce, "Alga ta ma da ce Allah ku ta karatu. Mun ga illar rashin karatu mu na da." Ya ce ɗan yaro na kawa gadi, shekarun guda da kai da shi. Ya shige bai ne ke da ita shi sai. Kaga an fara jin, an fara tunani cewa dai rashin karatun ya illa. To tun da su dattawa ne sun fara jin haushin su karatun ba, mu matasa kar mu makara. Gaskiya kamata a ce in ka haita ma gida ka fita ka zo waje, to ka rinka lura da abubuwa na ci gaba. Shekaran jiya da nake ce ma yaran gidana, na kira Messi yana aiki, duk warinsu ne. In ce ku duba Messi da nake ma aiki da kayan ta, duk warin ku ne. Duk shekarun ku guda, ga sun iya aiki ko ku iya ba. To kaga ya dole a haɗa a gwama sana'a da neman ilimi tare. In ka taso daga can kudu haka suke yi. Da yaro so makaranta a tura shi sana'a, ya koyi sana'a, kuma biya ake yi. Mun na kaga ma in ka Ƙwarai.
Uwaye su biya a koya wa ɗansu sana'a.
Da ya tafi makaranta sai sa rigan aiki. Mu kuma babu haka nan wurin. To da a ce za mu yi koyi da su, mu ma mu riƙa karatun da sana'a lokaci guda, to za a samu sauƙin al'amarin gaskiya.
To kana da wani kira, me kiran ka ko kuma me kake ganin gwamnatocin arewacin
Gaskiya, kira na babba ga gwamnatocin mu, a ɗan tunani a dawo a rayar da ƙauyukanmu gaskiya. A yi haƙuri a zo a rayar da abubuwa. Yanzu misali noman ga da aka sa gaba wannan gwamnatin, kaga idan za a samu ko da ta hanyar bashi a ba matasa su riƙa wannan rodi na burtsatse suna yin noman rani. Kaga ga damana an je an yi noman damana, ga rani an yi, shikenan, kafin a ƙara noman ranin ma damana ta zo. To wanda mutum ya ta waje ma bai taso ba. To gaskiya sai hukuma ta shigo ciki. Kamar da ce an fara abun shekarar bara, kuma gaskiya an ga alfanu. Na ji ana cewa nan ƙasar Kebbi an linka sau biyu ga yawan shinkafa da ake yi. To kaga so mun taɓa ne wannan. Da a ce kowace hukuma, abin kowace jiha Bunƙasa wannan nan cikin arewa, abin nan za a san cewa za su tsaya waje wannan karatun. Sannan su kan su uwaye su yi karatun ta su, a daina sakin yara kawai su ta wannan yawon. Gaskiya mafi yawa ai kawo kuma matsalolin da ake samu na sace mutane da sauransu. Mun gano cewa mafi yawa wasu Fulanin in sun tafi da shanun can ba su dawowa.
Gaskiya ne.
In sun kare da tuje tafi da abi ne samu abin da ya rage da abi ne ya bar yaron can, ya zan dan Fulani kenan, sai ta ɓanna. To kaga duk shi ga irin wannan, sai hukuma ta shigo ciki, a samu a hito su dabaru daban-daban, a tsayar da su gida, a ba su abubuwan su yi. Kaga wannan haka za a waye gari insha Allahu a aminta da wannan matsala ta cirani.
Gaskiya ne. To su idan ka kawo misalin ɗalibai ko kuma a ce matasa waɗanda za su zuwa ka gane su suna ta kiɗi ko kuma suna kawo wata al'ada waɗanda su suna kurin suna yanta kamar sun waye, Amma kai kana ganin ba waye ba ce.
Sun waye.
Menene kiran ka ga matasa 'yan arewacin Najeriya ga abin da ya shahi tsayawa gida makwabta shi ne?
To, wato duk dai babu kamar ilimi, kishi, a sa kishi. Rashin kishi kai mu haka. Lokacin haka ɗalibi, yaro ƙarami ya wani abu mai hikima, ka sa kishin kai ma ka samu ta dabara ko ka kishi ko ka abin da ya yi. To in akwai kishi wanda shi ababa cikin zukatan mu yanzu, iri iri gaban ka ɗalibi warinka matashi ya yi wani abu na hikima, makon ka sa kishin abun cewa sai ka yi iri ne ko wanda ya fi shi, a'a, sai ka ce baka ma damu ba. To wannan shi matsalar namu matasan mu yanzu. Dole sai an sa wannan kishi, kishin kai da kishin yanki, sannan a farfaɗo da abun. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Masu kallon sauraron mu, yau dai kamar da kuka lura mun tattauna ne akan tasirin ci rani, ko kuma dokta ya ce Katsinanci ko Cin rani.
Ka ce cin rani. To, ci rani aka ce.
To, cin rani. To, masu kallon sauraron mu, idan Basakkwace dai haki ka san abin da a cin rani. In kuma wani hake wanda ba Basakkwace ba, ci rani, kamar da dokta ya ce. Yau mun tattauna ne akan tasirin ci rani ga ci gaban arewacin Najeriya, inda kuma muka samu bakuncin Dr. Yakubu Aliyu Gobir, wanda ya kasance malami ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a nazarin wato sashen harsuna na Najeriya. Dokta, muna godiya bisa wannan dama da Masha Allah.
Assalamu alaikum. Na gode ƙwarai.
Masu kallon mu, sauran mu, sunana Altin Basakwace, ni ke kawo muku wannan shirin a kowane sati wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu diba wata matsala wata shahi arewacin Najeriya, mu tattauna ta domin ci gaban mutane da kuma arewacin Najeriya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.